Su sako mu ba. Sun ka aza kuɗi an haka musu miliyan 10 duk saboda ɗan sakan na musu abin ganga ba su sake mu. Yanzu nan bancin wanga taimakon da muka samu nan ne da a can da mutuwa. Ba mu san ta isalin mu ba.
Da yanzu ba kowa cikin
Da yanzu mun mutu.
Allahu akbar. Ka ce kun ji daɗin taimakon nan?
Mun ji daɗi.
Wasu suna can suna zagin mu, sun ce abin da muke yi yaudara ne, ba taimakon al'umma muke ba. Don Allah, kun ji daɗin taimakon? Eh, me sunanka?
Yusufa.
Yusufa kwan Yusufa, kai dan wani gari ne?
Aw. Madara.
Eh, a Madara aka kamo ku?
Aw.
Ku nawa?
Mu yanzu muna da kingi yan Madara. Mu takwas.
Ku takwas ne gaba ɗaya su kamo? Duk ku takwas?
A'a, mu 30 yanzu, mu takwas adda kingi. Amma yanzu mu takwas.
Ku 38 aka kamo?
Mm.
Yanzu takwas ne suka rage? Sauran fa?
Duk sun mutu.
Me ya kashe su?
Suwa da bugu. Da isa.
Da Isa shine abin da ya kashe su.
Mm, da bugu.
To yanzu Da kuma yunwa.
Da yunwa.
Suna barin ku da yunwa sosai. To lokacin da aka karɓo ku, wannan kwamitin su karɓo ku, kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba?
Mun ji daɗi.
Kun ji daɗi sosai? Me yasa ku ji daɗi?
Saboda sun mana adalci, sun taimaka mana, sun anso mu, sun baro mu da can waccan wahala.
Alhamdulillah, kun ji daɗi sosai. To nan da aka kawo ku, kuna garin Abuja, an kawo ku ne saboda kun sha wahala, kun daɗe a hannun mutanen nan, dan a zo a ba ku abinci mai kyau, a kula da ku na 'yan wasu lokuta kafin a mai da ku gida. Tsakani da Allah, ana kulawa da ku ta fuskar rayuwarku da abincinku da abin shan ku ko ba a yi?
Ga abinci ana kulawa.
To ana kawo muku abinci kamar sau nawa?
Ana kawowa so uku, so biyar.
Duka a yini?
Mm.
Har sau shida?
Mm.
Yau sau nawa aka kawo muku abinci?
Yau so biyu.
So biyu. Da yanzu da muke magana ƙarfe nawa? Muna ƙarfe 12. An kawo muku abinci har sau biyu.
Mm.
Kuma nan gaba za a kawo, wani lokacin har sau shida ana kawo muku abinci. To alhamdulillah, wasu daga cikin yan uwanku a gida suna ta cewa ba su gan ku ba, sun damu. Me za ku gaya musu cewa kuna cikin lafiya kuma kuna nan zuwa in Allah yarda? Kwantar musu da hankali.
Ta.
Eh, ku ka yi saƙo na gaida mutanen gida. Ka ce ɗan wane gari ne kai?
Madara.
To iyayenka na raye?
Mm.
To wanne saƙo za ka tura musu, ka ce musu kana nan lafiya kuma kana nan dawowa insha Allah, su kwantar da hankalinsu.
Ina nan lafiya.
To.
Ina nan a raye.
Alhamdulillah.
Sai hankuri.
To.
Da nan dawowa.
Alhamdulillah. Ku nawa ne ka ce ku?
Mu takwas.
Ku kaɗai kuka rage a garin Madara?
Mm. Awo.
To alhamdulillah. Tun zaman ku a gurin mutanen nan, kun taɓa ganin jami'in tsaro ya kuso kusa da inda kuke? Da niyyar za a cece ku?
A'a. A'a.
A wata hudun nan ba a taɓa zuwa ba?
Mm.
Ba wanda ya taɓa zuwa?
Ana sai in jami'i ya tafi yana halbi. Sai a ƙara da mu can gaba.
Sai a ƙara gaba da ku.
Mm.
Kuna jiwo harbi kenan.
Mm.
Sai a ƙara gaba da ku daji.
Mm.
Gurin daji ne gaba ɗaya.
Daji ne.
Kenan inda kuke dai jami'in tsaro bai taɓa zuwa ba.
Kai, tun da safe muka kama tafiya har sai da muka gama da kuwa muna tafiya.
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ba ku lafiya, kun ji?
Mm.
Wato akwai waɗanda suke waya da ku a gari.
Mm.
Suke mutum biyu. Da waye da waye?
Da alhazai ne.
Alhazai ne. Ka san sunayensu?
Ba a haɗa mana sunayensu ba saboda manya-manya ne kawai yaya suwa.
Yawwa, su barayin suna waya da waɗancan alhazan guda biyu a cikin garin ku na ina?
Awo. Madira.
Na Mabera.
Mm.
To sai 'yan sa kai su suka kashe waɗancan masu yin waya da barayin.
Na Madira.
Na Madera.
Mm.
Saboda suna waya da barayi.
Mm, sai suka ce musu su ɓarayi ne.
Ka ji ko?
Saboda za su ansan mu.
Saboda za su anshe ku suka ce su barayi ne, 'yan sa kai su kashe su.
Mm.
Ka ji ko?
Mm.
Tun daga lokacin ku aka daina maganar ku.
Mm.
Tun da dama da su ne ake waya.
Mm.
Ka ji ko? To su kuma 'yan sa kai ba su zo sun karɓe ku ba.
Mm.
Kuma sun kashe waɗanda za su zo su karɓe ku. To Malam Yusuf, ka dai ji matsalolin nan ko? Shi ne fa abin da muke so a sani. 'Yan sa kan nan suna nasu ɓarna. Mutanen dajin nan suna nasu ɓarna. To in ba yanzu ba din ka tattauna da wanda abin ya shafe shi ba, ya za a yi ka sani? Su 'yan sa kai ba mutanen su ko guda.
Awo.
Mu da su nan suka shiga sun ka yaye idan ka dawo sun ka dawo sun ka fito.
Ni da ni da wannan yaron da aka ba uwayenmu.
Eh. Ban ji ba, kabari guda aka yi ma iyayenku da mahaifiyarki da mahaifiyar waccan yarinyar.
Aka gina aka sa su biyu.
Mahaifiyar gare kakata ce.
Allah sarki.
Yadda ba wani tsari na ya an kai.
To babu komai.
Haka lafiya.
To ba komai, Allah shi kiyaye kenan.
Da to sai can sun su ɓarayin sun yi sasanci da garinmu, sai mashin guda ta yi can shi garin ya yo sayayya. To da ya shiga sai 'yan sakan kuma bayan ajiye sasanci, 'yan sakan sai sun ka biyo shi da halbi.
Shiwa shi mutum gudan da ya shiga.
Da ya je sayayya.
Eh, ga garin 'yan sakan na koro shi, kuma bayan sun yi sasanci sun ka koro su, su kuma sun ka ƙara riƙe mu, ba su sako mu ba. Sun ka aza kuɗi an haka musu miliyan 10 duk saboda 'yan sakan na musu abin ganga ba su sake mu. Yanzu nan bancin wanga taimakon da muka samu nan ne da a can da mutuwa. Ba mu san ta isalin mu ba.
Allah. Da yanzu ba kowa cikin.
Da yanzu mun mutu.
Ko da bugu da ɗaurin ka.
Allahu akbar. Ka ce kun ji daɗin taimakon nan.
Mun ji daɗi.
Muna zaune an
Wasu suna can suna zagin mu, sun ce abin da muke yi yaudara ne, ba taimakon al'umma muke ba. Don Allah, kun ji daɗin taimakon nan ko ba ku ji ba?
Mun ji daɗi.
To wannan addu'a za ku yi mana?
A'a, muka san iyaka.
Kun yi mana addu'a sosai?
Ranar da
Kaga tasbih mu nan.
Duk mun kai sallah sai mun yi roƙon Allah.
Allahu akbar, kuma sai kun yi mana addu'a.
Alhamis ya sa abun Juma'a.
Ko da muka zo da tasbih mu can.
Allahu akbar.
In mun ka tashi mu ja abun mu.
Amma kuma sai ka ɓoye. Can in kai sallah ba arwala sai dai kai haka ne.
Inna lillahi.
Can a daji ne. Can a dajin ba ha gane gabar. Can a dajin ba ha gane gabar, ba ha gane yamma.
Inna lillahi.
Kuma in kana da lalura ba a barin ka ka tai ka yi. Kuma in ka yi shi nan a ba ka kashi.
Inna lillahi.
Can in ka je can ce masu kai ƙaramin lafiya kake.
Lahira, ƙaramar lahira.
Kuma duk
Sai su ce mana ku yanzu wanga wurin ya ishe ku.
Eh.
Mun ka ce in sai su ce halan yi wa ka haka ikon ka ce in.
Da ka ce in bugu.
Kashe.
A wata hudun nan da kuka yi, Yusufa kace sunanka ko?
Awo.
An kawo muku kuɗin fa, an kawo kuɗin fansan ku?
Eh, an kawo miliyan 14. Ba su sake mu ba. Sai yanzu sun ka ce ba su sake mu duk nan da mutuwa. Har dangin mu sai sun rasu. Sai
Da aka kawo kuɗin suka ce ba za su sake ku ba har sai dai ku yi ta mutuwa na har sai dangin ku sun rasu.
An aza can kuɗi da yawa, to an kawo cikon ne da ba a kawo ba. To sai can cikon na garin mu sa'an da aka waya su wa an kashe su.
Su waɗanda
Sa'an da aka wayar da su na can an ka kashe su, ba mai waya da mu kwata-kwata.
Su waɗanda kuke waya da su aka kashe su a can da gari ko kuwa?
Na garin su aka kashe, da sa'an da aka waya da ɓarayin an kashe su. An kashe su ba shi kenan mu ba mai waya da mu sai dai in Allah ya mana maita.
Ok, su waɗanda suke waya da gari su ne suka mutu a hannun ɓarayin?
Da gari da
A'a.
Su waye?
A can dai Garin suka mutu.
Garin. Su waye suka kashe su?
'Yan sa kai.
To ka dai ji hatsarin nan ko? Ka ji abin da muke faɗa ko? Me yasa suka kashe su?
Dan suna waya da ɓarayi da su an so mu. Da su an so mu sai sun kace musu su ɓarayi ne. Sun.